To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Alhamdulillah, kamar yadda kuke tare da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Al'ummar Mu TV. A yau akwai shahararren tattaunawar mu da Sanata Tawa, wato da kuma abokiyar aiki na Saratu Usman Garba, wanda muke tare da ita a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. A da farko, Saratu Usman Garba, me zaki ce wa masu kallon mu da sauraron mu?
To, masu kallon mu ma za mu ce da masu sauraron mu duk a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A ko da yaushe, kamar kullum dai, Saratu Usman Garba ce take kasancewa da ku a gidan Al'ummar Mu TV da Radio. Muna muku fatan alkhairi sosai da sosai inda kuke kasancewa da mu, kuke bibiyan mu, kuma duka kun san cewa masoyan mu su ne abin alfaharin mu, masoyan mu masu kasancewa da mu su ne abin sauraron mu, duk su suke sa mu zama abin da muka zama. Muna kowa da kowa fatan alkhairi a rayuwa, fatan nasara wa al'ummar duniya baki ɗaya.
To, alhamdulillah, ga kuma Sanata Tawa. Sanata Tawa, kafin mu ce komai, daidai da mutane sun riga sun san da wa muke tare, me zaki cewa masu kallon mu?
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ni ce dai taku Sanata Tawa, ne muku fatan alkhairi, fatan mun shiga yamma Juma'a lafiya, sabuwar shekara wa.
Gaskiya ne. To, masu kallon mu dai, muna cikin wannan gidan TV na Al'ummar Mu, kuma ga ni ga Sanata Tawa, ga aboki aiki na Saratu Usman Garba. Da farko dai, kun san dai Sanata Tawa, ba sai mun ce muku komai ba. A kwana biyu za ku ga Sanata Tawa ta ɓuya, ta ba a ganin ta ma ga baki ɗaya. Saboda me? Ba ƙaramar baƙar wahala take sha ba ne, amma musamman a nan jihar Kano, shi sa sanata ta riga ta ɓuya. Amma Saratu Usman Garba, kin san dai Sanata Tawa 'yan ɓangaren Gurmaɗa ce, kuma Jamus sun sa ta a gaba da Kudawa. Saratu Usman Garba, ko me zaki ce da wannan duka da take ci ta ko ina?
Inda nake jin wani raɗe da ɗima ana cewa Sanata Tawa mutanenta ba da suke can kudanci Guramaɗa Ba za su iya zuwa garin Kano su kare wannan ba.
Su Guramaɗa.
To, ni ban san mene a Kanan ba ne da mutane da yawa irin matasan yan dambe ko ɓangaren Guramaɗa ko Jamus ko Arewan da ba su son su shigowa Kano, irin matasan su ɗin, ban san me yasa ba. To, ga dai ɓangaren ta ita mutanen Guramaɗan. Ban san me yasa haka
Kin ji me yasa ba sa shigowa jihar Kano?
To, magana aikin ɗauko ta, Saratu, bara baki ansa.
Ta.
Filla filla za a yi miki. Aikin san komai da lokaci. Ai Guramaɗa yasa ina faɗa har yau har gobe. Ai ni gidana jarumi bai karewa. Dalili kuma da yasa ka gan Guramaɗa babu su a Kano, kin san lokacin da suka je gida kowa ya tafi yadda zai sabgar noman sayi waye. To silan haka kuma aka zo aka buɗe gidan wasa a Sokoto. To inda hankali duk wani ɗan damben da kika sani mai ji da kansa, wala Abuja ne, wala Katsina ne, wala Kano ne, sun tattara sun koma Sokoto gaba ɗaya. To kin ji dalilin da yasa ban da 'yan wasa a Kano kenan. Amma ƙwaya biyu ma da nake da su ai suna fidda ni kunya, in dai ba kaddaran wasa ne ya zo ba.
To, kamar ya suya suke fada da ke kunya mun?
To, kaman dogon wannan, ba ni sunan shi, dogon Bagon Zayyanu. Ko ba komai yaron yana ƙoƙari. Sannan kuma ga Bahagon Ali Wuta Wuta. Duk yara ne tattaba kunne na ma a Guramaɗa. Suna dan fidda ni kunya a Kano. To kin gan ko me zai dame ni ban da tension.
Amma me yasa ba za ki fafutukar cewa duk da sun juya sabon gidan dambe aka buɗe a Sokoto, kuma yanzu an juya ne, kin san ana so a farfado da gidan damben da aka buɗe
Ya ma farfaɗo da Sokoton.
Yanzu me yasa ba za ki fighting cewa to mutanen ki su dawo Kano ba?
A kwantar da hankalinki, ai ni ai ba ma sai na kira ba yanzu, ba hira nake da ke gidan TV ba, ba su nan da gobe ko jibi wuyarta su ji ne magana. Amma yanzu ma ni dama bana ma bukatan a zo Kano yanzu, su bari sai na je Sokoton sai mu tattara junanmu mu yo Kano.
To kina ganin cewa ga alhamdulillah rabbil alamin, ga shahararriyar mota wacce aka sa a wato a can wato jihar Sokoto, wanda ana ta tunanin wannan jarumai ne ɓangare uku, Saratu Usman Garba, wanda za su fafata wannan wasa na mota tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da kuma Arewa da su Kudawa. Amma ba mu sani ba, sai sanata ta gaya miki cewa ba ta sa rai a can ne, ban ji tana hoɓɓasa cewa tana sa rai ta kawo wannan mota ba, ko kuma yaya lamarin?
Saratu, Saratu, Tambaye shi Musbahu mai man tambaya.
Ina tare da ki.
Ai har yau har gobe ba za a taɓa jarumi irin Guramaɗa ba. Duk wani mai gidan dambe, ni sanata na faɗi wannan kalma. Duk wani mai gidan dambe, duk wani mai gidan dambe da bazar Guramaɗa yake takama.
Da ke faɗin Najeriya ko
Su ne dambe. Su duk Najeriya gaba ɗaya na gaya miki, su ne dambe, su ne 'yan gado. Kin gan kuwa mota ɗaiɗaiɗai a jihar Kano, ɗan Liti ya sa mota ɗaiɗaiɗai 10 ko wajen sha. Kan ma ba ya ɗau ɗaya, Guramaɗa ya ɗau uku huɗu.
Ba kya
Kin gan kuwa maganan ma wai Sokoto ina in fidda rai, ni ba na fidda rai. Sokoto ma da yardan Allah rabonmu ne mota.
Sanata, wai ba kya ganin motocin da kuka ɗauka a jihar Kano kafin jama'a da kuda su gano ku ne?
In Allah ya yarda rabon gurin.
Kuka ɗau wannan motoci, yanzu suka gano ku.
Wanda kan su gano mu ka gani ma baya baya waye zai ɗauka ne.
Da suka gano ku mun ga cewa yanzu.
Albishirin ka musu ba wannan na cin ƙarshen da aka yi a Kano waye ce?
Shi ma an ce
Ya garkuwar yaya ta rasa fa shi ya ɗau wannan mota.
Ai an ce wasu 'yan wasan ne ba su zo ba sai ta final da ya gaba ke.
Allahu akbar. Mu dai yanzu fatan da za mu yan kallo ku taya mu da addu'a. Fatan da zan yi, Allah ya ba mu yawan rai. Allah ya sa a yi da mu. Ni sanata ni zan jan karɓi makullin mota muku kararrawarta. In Allah ya yarda a Sokoto.
Wai kin manta ita Sokoto gari ne na jamawa?
Gari ne na Gurama Daudi.
A gurma.
Jamawa ina?
Me ya haɗa gurma da Sokoto?
Ai mu ne kasan mu ne, ai in da aka ce jihar Kebbi, Sokoto ina ne kasan mu ne. Duk muna haɗe.
Yanzu kina sa ran motar da yake nan ita ma za ta
An Allah yadda ma rabon gurama ɗaya ne. In Allah yadda.
Mene ma kenan yana tare da samu.
In Allah yadda alfarman manzon Allah.
Saratu Usman Garba, sai ki tambaye ta tsakanin ɓangaren Jamus da su Kudawa suwa ta dan fijin tsoro.
To kin ji tambayar da ya miki.
Ke yanzu Saratu kika kalli fuskata akwai alamun tsoro tare da ni? Mace mai kamar maza kwari ne babu.
Tambaya aka yi, kin san akwai.
Ai shi na gaya miki ni yayi na zama katangar ƙarfe, ba yadda za a yi da ni ne sai dai ta Allah. Suna na tawakkaltu ala Allah, kullum na dogaro da Allah kuma yana fidda ni kunya abubuwa. Ke yanzu aka ce miki ma zan ji tsoro, ai ko ba na nan kin ce ƙarya ne. Mace mai kamar maza kwari ne babu, ba rabo da gwani ba, samun iri na shine wahala.
A'a sanata fa.
A'a.
Kar ki manta fa akwai lokacin da Ramadan ya dinga sa ki hawaye wanda har sai da kika fasa kwano kika fito ta baya.
Me zan manta? Allah akbar. Ni yanzu man kan neman hira Ramadan ma sai in ji zuciya na na tashi, saboda Ramadan na riga na wuce babansa, na ajiye shi gefe.
Duk kin manta da wannan?
Baka ga yanzu ma sabagen ma yanzu ba ta tashi ake ba, ina kake jin Ramadan a Kano? Shi ba dan kokowa ba, ya gudu ya tafi Maradi. Wai shi ya tafi koko. Na ce to me ya kai ka kokowa? Dambe na kai ka injuri, ka zama na gefe, yanzu kuma a ce ka koma harkar kokowa.
Ba ki san shiri ya tafi yayo a can ba?
To shi kenan, Allah bai wa mai rabo sa yayo shirin ya dawo, kuma zai zo ya tadda sanata Tawa tana jiransa da tattaba kunne, duk suna nan suna jiran shi.
To ga kadangare a bakin tulu an ce Alasan. Alasan garkuwar bagon 'yan sanda.
Alasan. Shi ma bana ta tashi.
A kamar ya baki ta ci.
Bana ta tashi.
Har fa jihar Kebbi je ebo ƙasa ta Gurmaɗa.
Har haka ka yi haka ne kuma aka bani ba na gani.
Kin ga ƙasar ke ma aka baki.
Eh, na gani.
Aka ce ki sansana ƙasar jihar Kebbi ce aka ebo.
Allahu akbar. Ai shi wannan bana ta tashi na gaya ma.
To akwai shirin da kika masa?
Shi bana ta tashi. Ai shi dama na gaya mai.
Usman Garba ta baki labarin shirin da ta yi.
Na ce kaga yanzu. Ai maganar shirin da na ai na gaya mai. Kaga Ramadan yadda dambe zama a ramiyarsa, kai ma ka jira ni, ni Gurmaɗa ba zuwa gidana a fitine ni. Ƙaryan mutum yake, ko da yake na ji wani hira da ɗan Aliyu ɗan Shago ya yi, shi ma akuyar sai kiyaye ramata, yana cewa mu kaza mu kaza. To idan shi ya yarda da safi, mu guro maɗodi ba safi muke ba, yardan Allah ne. Mu Allah ne yake ba mu nasara duk abin da za mu yi.
Sanata Tawa.
Mun yadda ba mai yi sai Allah.
Sanata Tawa, haka ne, ba mai yi sai Allah.
Na'am.
Amma kuma a kalamanki ai mun ji kina cewa yanda wancan yayi kaza wannan ma ya jira.
Ba mai yi sai Allah. A to ai komai lokaci ne ai ake nuna maka. Ai lokaci ne komai.
Shi ma Alasan ɗin zai je koya.
Ai shi yadda Ramadan yanzu ya gama cin zamanin sa.
A ya gama, ban gane ya gama cin
Ya gama cin lokaci ai tunda yanzu dan ba ya zama ya gagare shi, ya koma dan zaman banci. Ka gan kwaye zamanin sa ya shuɗe kenan. Shi ma sai ya jira lokaci a lasar. Shi ma lokacin sa na nan zai
Za ku mai da shi dan zaman benci koya.
A to sai kai kuma ai lokaci ba ƙarya ba ne.
Eh?
So masu kallon mu, Al'ummar mu TV da rediyo kuke kasancewa da tare da wannan lokaci, muna tattaunawa da sanata ta wanda ake mata lakabin da Tawakkaltu ala Allah, kuma wanda take ɓangaren Guramaɗa daidai wannan lokaci.
Saratu. Haka yake.
To duk duba da yanayin lokaci, mene sakonki na ƙarshe ga wannan mu?
To ni dai sakona na ƙarshe, kin san ni da ma iyayen gidana da bazarsu nake rawa duk inda nake.
Na farkon ma zan fara miki, fara ce miki babana Professor Kawoji, sannan Alhaji Yaya Kash Ankari, sannan babana wannan Baba Katukan Mabaluwa, sannan kuma uwa uba mai kyauta ba don riya ba, Sarki Dan Isa. Ko ba haka ba? Kudawa ba kude ne shi babana, kuma kina ganin katukan Mabaluwa ba are ne shi, amma an ce so mai son ka, so mai son ka. Duk duniyar da na shiga da bazar wayannan mutanen nake rawa. Sannan kuma shugaban samari na za Zamfara fata, duk wayannan mutanen duk inda nake da bazar su nake rawa. Yasa duk inda zan je duk duniya sai na fara mika godiya a gare su, yadda suke kula da ni, suke kula da lamurana. Ubangiji Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ni Sanata Tawayen kallo, gani ga Saratu, na miki alƙawari a gaban ki zan ɗaga makullin motan Allah yadda na jihar Sokoto, zan ce miki rabo nawa ne.
To, masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da gidan wannan TV namu, Al'ummar Mu TV da rediyo. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, ku ci gaba da biyo mu. A ƙarshe muna ƙara gaya muku hajin mu, muna sai da shaddodi fa da takalma sanyi da maganin basir.
da maganin
Duk garin da kuke, in Allah da kuke mana
wato za maka waybill.
Amma kafin wannan, sanata, duk wanda ya zo wannan gidan TV a bisa al'ada, akwai wani bawan Allah wanda ya turo da kaza.
Ni ba zan ci wannan kacici kacicin nan ba. Ba na buƙata ka ci kayan ka.
Tsaya mana.
Ni ba ni a kacici kacicin nan.
Ki tsaya mana ki ji.
Saratu, an yi da ni ne. Ni yanzu ba na buƙatar magana wani kacici.
Tsaya, sanata.
Ni na ban maka kazan nan ka ci.
Yanzu akwai Akwai ƙwaya ɗaya na ƙarshe.
Ya ci kazan.
Sanata, ke ce yanzu sai aka kina da kuɗi sun kai miliyan 1. Sai ke zo sai kuɗin nan sai kika zo kika ba wa wani kurma ajiya kuɗin. Da kika ba kurma ajiya kuɗin kuma kan ki je ki dace karɓa, sai Allah ya sa kika dace kika tarar ya makance.
Kurma ya tafi. Oh, ya makance.
Ya makance, ya zaki ki karɓi wannan kuɗin?
Ya kuwa za a yin karɓi kuɗin da ƙarfi, sai in sa ƙarfin kwaci abina.
Ban gane ki sa ƙarfi.
To tun da bai san waye a gabansa ba, kuma gashi shi ba ji yake ba.
Kuma miliyan 1
Balle in ce mai ni ce wani. To ka gan kuwa duk yan dai da dama kawai warta in yi gaba.
Ki wartan aka biyo ki kuma.
A biyo ni akan me kuɗi? Ni na san kuɗi na.
Kurma kwaci
To ni ai a cikin hikima zan warci kaya na tunda nawa ne.
To ta ina? Eh, gefe zaki ja ki ce ya zo.
A to sai kai kuma.
Baya ji fa, baya gani.
A to shi ya sani ba. Yawwa, Sanata ta wana wa masoya godiya. Kainuwa da shan Allah. Kin bi ƙarfinsu, kin sha gabansu da ayan Allah da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi Masoya na, sai an jima.
wasallama. Masu kallon mu, ku biyo mu a gidan wannan TV, Al'umma TV, Saratu Usman Garba da ni Musbahu Kano.
Nake muku fata, muke muku fatan
fatan alkhairi.
Kafa na gaba ki kuma za mu tafi jihar Sokoto in ɗau mota. Insha Allah.
To ku biyo mu don ganin wannan taraliya da za a yi insha Allah rabi.
Godiya muke.